Yanzu ma ga wani sirri za ku ci arzikin Juma'a kuma arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya sharing ɗin bidiyo na, Allah ya rufa masa asiri a duniya da lahira. Allah ya raba shi da matsatsalun duniya da lahira. Sirri ne zan baku yau akan kashin budurwa akuya wadda ake mata barbara. Idan ka tafi kasuwa, ka je kara inda ake sai da awaki, a tsaye in kai tsaye za ka ga wani ɗan akuya yana mota barbara akuya, amma budurwa akuya ake so wadda bata taɓa haihuwa ba. To akwai inda za ka ga wannan ai budurwa ce, ba ma sai an ce maka akuya da bata taɓa haihuwa ba, wadda ɗan akuya yake mata barbara. A lokacin da yake mata barbara, akwai lokacin da za ga yana mata barbara amma tana yin kashi. To wadda ake kan yi wa barbara tana yin kashi, kashin nata shi ake son ka iba, ko ka samu mai sai da awaki ka mai magana, ko da a gida aka maido ta ba sai a kasuwa ba. In dai budurwa akuya ce, dan akuya na mata barbara sai tana yin kashi, to kashin ake son ta iba. A lokacin da yake mata barbara, tana mata barbara, ita kuma tana yin kashin, wannan kashin shi ake son ka iba. To kaga wannan kashin, malam, in Allah ya sa ka samu ka iba, bai da wahala wallahi, sai kama Allah godiya kuma sai ka yi min addu'a. Na farko, idan ka zauna ka dan tsugunna a cikin ɗaki, ka dan turara gaban kamala, a rana guda kana iya saduwa da matarka sau 10.
Tsari na gaskiya ke.
Billahi la ilaha illa huwa. Na farko kenan. Na biyu, ke kuma mace, ki sani ki hattara, dan yana aiki ɓangaren mata da maza ne. Idan kika ɗebi kaɗan kika ɗan turara ma al'aurarki, to ina tabbatar maki da cewa mijinki har ya koma ga Allah ya gama zina. In dai ya kusance ki har ya koma mahalicin shi, ba zai ƙara yin zina ba. Zai ji ba matar da a duniya ta fi ki, ba matar da a duniya ta kai ki, ba matar da zai so wadda ta fi ki a cikin zuciyarsa. Amma abin matsalarsa shine zai ja ke mace gare ki akwai matsala, zai jawo miki mazaje da yawa ne. Ku kula da kyau, akwai mutanen da suke damfaran mutane da sunana. Sai mutum ya ɗauki bidiyo na ya sa a cikin wani guri, ya sa hoto na. In baka ji na faɗi lamba ta da baki na ba, kar ka ɗauka, ba nan ba ta bace ba. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi daga almajirin kwalifin fada Jibiya. Kare man kallo da kyau. Zan baka sirrin da ba za ka sha wahala ba, wanda in ka hada kuma zai yi albarkan manzon Allah. Mutane da yawa suna cewa wai me yasa Halifa bidiyoyinka suka fi tafiya? Ba komai ba ne ba, sirri na Annabi Muhammadu ne. Kai ma an karke bidiyoyinka za su tafi. Sirri na manzon Allah ne kawai. Annabi ne yake haska lamarina kawai shine. Allah yana haska ne dalilin manzon Allah. Gata na Annabi Muhammadu ne. Wannan kawai shine dalili, ba wani abu ba. Bakina ya dambara da ambatan manzon Allah, shine kawai dalili. Kuma in zan baka sirri, zan baka dan kaɗan kuma mai kyau, wanda ba za ka je ka sha wahala ba, za ka gwada yayi kawai.
Na gaskiya ke.
Ni Allah ya fi bani sani akan itatuwa. Dan za ka yi sani in jama aya, in jama ita, in yi kuskure sai kamun gyara, saboda ku ne malamai na, amma ni almajiri ne. Ni itace Allah ya fi bani. Abin da ya shafi itace da sauran su na fi sani ne. So wannan kashin, idan har kika yi hayaki da shi, ke ɗiya mace, to ki sani cewa duk mazan unguwan nan taku za su riƙa neman ki da fasikanci da nan nesa. Zai jawo miki mutane da yawa, kai hatta kannan mijinki za su iya neman ki da fasikanci, saboda abin yana wuce hankali.
Haka yake.
Idan aka tashi sai a yi sama sama kaɗan. Wallahi mijinki in ya fita har zanzarar jiki yake dawo. Dan haka in zaki fita kasuwa siyayya wani abu, sai ki sa niqab, ki riƙa fuskarki, ki rufe fuskarki da sauran wasu abubuwa saboda gudun matsala. Kai kuma ka sani, idan ka turare da wannan abin a jikinka, duk macen da ka kusanta sai ta ji a duniya ba wata kai ka, sai ta ji ba wata ke so kamar ka, sai ta ji babu wanda ya kai ka kyau da farin jini da kwarjini da ni'ima. Wannan na baku dalilin Muhammadin Rasulullahi daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Akwai nambobi na akan profile ɗina, amma zan sauke su saboda na lura da cewa akwai tsinannu wanda suke amfani da sunayenmu suna ɓata mana suna a social media. Ni ina ba da abu taimako, mutane suna gwada suna samun biyan buƙata. Ni ma a ciki ne Allah yake bani abin da nake ci nake sha. Wasu na siyan magunguna a gurina, wasu suna bani ayyuka ina musu na roƙon Allah da sauransu. Kai ka zo ka ɗauki bidiyo na, madadin kai mutum aikinsa, a matsayin kana amfani da sunana, sai ka je a tura ma kuɗi, sai kai blocking ɗin mutum. Akwai facan dole, duk bala'inka, duk bala'inka ba mai hana ka mutu. Shi yasa an ka mutu ka huta, ba dan shege da zai je lahira ya bi kai maka wani abu, wallahi ƙarya ne. So dan haka muna godiya ga Allah a bisa wannan ɗaukaka da Allah ya mana, da kuma wannan sutura da Allah ya mana, da kuma wannan jalabi da dafa'i da ya same mu. Muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu akan haka, ya ƙara ba mu ikon kyautata Ina ƙara faɗa muku, kan mutum ya ɗau namba ta ya daman da surutu, bana so, bana so.
Haka yake, haka yake.
An ba wani abu zan ma ba dan ka ce ban gane kaza ba ko ya zan yi kaza, dan Allah kar ka ma fara, zaka ba kanka wahala ne. Ƙarshe ban tsaya na saurare ka ba, na baka lokaci ka ji baka ji daɗi ba. Kakkai dan girman Allah, a je a jaraba wannan, in an gwada kawai zai yi.
Na baku saboda furfurar Annabi Muhammadu. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi, duk na Annabi ya sharan dan al'umma Annabi ta karu. Halifan fada na ku Jibi ya aiko muku da wannan saƙon. Barka da Juma'a masoya.